بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda muka saba a ci gaba da karatunmu na tafsir a wannan masallaci na Juma'a na Umar ibn al-Khattab radiyallahu an, a yau Alhamis, daren Juma'a, haji babban rana, 18 ga watan Ramalana, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina tana da shekara 1445, wanda ya zamo daidai da 28 ga watan March, miladiya ta Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam tana da shekara 2024 idan lissafinsu ya inganta. Idan ba a manta ba, muna nan cikin Suratul Juma'a, suran da take bayani dangane da sallan Juma'a da kuma muhimmancinta da irin abin da ya faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma wannan sura tana gwada mana muhimmancin huɗuba a ranar Juma'a. Saboda haka huɗuban da ake a ranar Juma'a tana da muhimmanci aino. Ashe ba haka kawai waɗansu malamai suka ce waɗannan huɗubobi guda biyu suna da muhimmanci kaman rakawo'i guda biyu na azahar ba. Ba haka kawai ba ne, akwai dalili. Tunda Annabi ya yi gargaɗi, duk wanda ya bar sallar Juma'a guda uku ƙwarara ba tare da wani dalili ba, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai rufe zuciyansa, zai kasance gafalalle, kuma ba abin da zai rinka ganinsa da muhimmanci a cikin al'amuran addini ko ayyukan addini ko harkokin addini. Ai kada ka kuskura ya kasance sallah baka bata muhimmanci. Na farko kenan, sallah a cikin jam'i baka bata muhimmanci. Na biyu kenan, kada ka kuskura a ce sallan Juma'a tana wuce ka sharan babu gaira babu dalili. Kar ka yadda da wannan, tunda damar sallan Juma'a ba a yi mutum ɗaya, dole sai an samu mutane masu yawa. Mafi ƙarancin jam'i mutane biyu, amma sallan Juma'a aka ce dole a nemi mutane da yawa. Waɗansu na ce mutane 12, waɗansu na ce 40. To ko 12n ne ma, sai an samu mazauna gari waɗanda duk yadda aka yi ba za su bar gari ba.
Wasu malamai suka ce 12n nan sai masu jin larabci, saboda idan aka yi huɗu ba za su ji abin da aka faɗa da larabci. Sai dai kuma kaito, waɗansu limaman gada suka yi, waɗansu limaman naɗa su aka yi, larabcin ma ba sa ji, huduban da suke karantawa ma ba za su iya fassarawa da larabci ba. Daman idan aka naɗa kan liman aka baka kandiri, an san kandiri ko? A to in ba ku san kandiri ba, ku je ku tambayi tsofi, za su yi muku bayani menene kandiri. Idan aka baka huɗuba, daman za a ɗauko huɗuban Sheikh Usman bin Fodi, an ce huɗuban da ya yi ta ƙarshe ko Sheikh Muhammad Bello ne, za a haɗa maka da sanda. To wannan shine kamar rantsuwa kenan aka baka, ga sanda ga huɗuba, sai ka zo kai ta yin huɗuban, za ka haddace ta amma baka san fassararta ba. Kun ga akwai matsala. Asali limanci ba gado ba ne, wanda ya cancanta shi ake naɗa shi. Ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah, fa in kanu fil qira'ati sawa'a fa a'lamuhum bis sunnah, fa in kanu fi sunnati sawa'a, to sai a gabatar da wanda ya daɗe da hijira ko wanda ya daɗe a cikin musulunci. Amma da farko aqra'uhum likitabillah, wanda ya fi su sanin littafin Allah, sai wanda ya fi su sanin hadisan manzon Allah, sai wanda ya daɗe a cikin musulunci mai shekaru kenan, sai kuma wanda ko kuma wanda ya kasance wato ya yi hijira da wuri. Saboda haka su waɗannan su ne ake gabatar da su. Idan liman ya mutu ya bar duniya, ba cikin 'ya'yansa za a ce bari a ɗauko wani ƙaton jahili kawai don za a naɗa masa wani jibgegen rawani, shi kenan ya riga ya zamo liman kuma babban liman ba, wannan kuskure ne. Idan a cikin 'ya'yansa akwai masu karatu, a bada mai karatu, don abin karatu ne. Idan kuka naɗa jahili, to wallahi wata rana sai kun ji kunya, wata rana sai an ga ɓacin rai. Saboda haka wannan layi layi ne na ilimi. Kuma shi yasa malamai suka ce sallan juma'a idan aka samu mutane guda biyu ko guda 12, to dole a samu liman yana jin larabci, shi ne na 13 ko cikon na 12. Ina fata an gane. Sannan kuma tarihi abin da ya gwada shine lalle hakika manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a lokacin da yake zaune a birnin Makka bai yi sallar juma'a ba, bai samu gabatar da sallar juma'a ba. Hasali ma kamsu salawat ɗin nan a jere suna ba da manzon Allah matsala da shi da sahabbansa a birnin Makka. Lokacin da annabi ya bar birnin Makka ya kamo hanya ya zo zai yi hijira, kun san ya yada zango a Quba. A nan manzon Allah ya zauna na wani lokaci. Sannan bayan ya zauna na 'yan kwanaki sai kuma ya gangara zai shiga birnin Madina. Kafin ya shiga birnin Madina akwai wata anguwa inda ya dakata tsakanin Quba da ainihin birnin Madina. A ranar Juma'a a nan sallan Juma'a ta kama annabi, a nan manzon Allah ya fara sallan Juma'a ta farko a duniya. Ya jagoranci mutane sallan Juma'a tsakanin Quba da ainihin birnin Madina. Saboda haka ba birnin Madina aka fara ainihin gudanar da juma'a, manzo Allah ya fara gudanar da juma'a ba. Sai dai abinda tarihi ya nuna, kafin manzon Allah ya zo birnin Madina, da yake ya turo wakilansa birnin Madina, kuma mutanen Madina sun karɓi musulunci da yawansu, mazansu da matansu, daga kabilan Al'ausu wal Khazraj, sai aka wayi gari a birnin Madina aka fara tsayar da sallan juma'a, amma ba manzon Allah ne ya jagoranta ba. Wani abin mamaki, manzon Allah yana Makka bai isa ma ya fito fili ya jagoranci kamsu salawat ba, balle sallan juma'a. Amma sai gaki mutanen Madina sun wayi gari su sun fara gabatar da sallan juma'a. Kaga tsarin musulunci kenan. Jagoran da ya zo da addinin ba shi ya fara aiwatar da sallan juma'a ba, sai da ya zo wannan anguwa Ta ainihin Bani Salim, sannan manzon Allah ya fara aiwatar da sallar Juma'a. Yasa a yanzu idan ka je za a gwada maka ainihin masallacin inda ake kyautata zaton inda annabi ya fara aiwatar da sallar Juma'a a cikin addinin Musulunci. Sai dai kuma masallacin an kange shi ta ko'ina. Idan ka je ziyara dai za a gwada maka. Ban yi tsammanin ana bari a je dab da masallacin ba. A da ana zuwa, za ga mutane suna ta sallolin nafilfili a cikin masallacin, amma ba ka'ida ba ne, don bidi'a ce. Kun san su 'yan bidi'a karamar ƙofa suka samu, wato sai sun yi barna. Ga abubuwan addini da yawa da ya zamo dole ba aiwatar da su ba, amma ana samun ƙofa sai a ƙirƙiro wata bidi'a. Shi yasa annabi ya ce, man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Mutane sun je suna ƙirƙiro salloli iri daban-daban. Wani ma ya kudurta a zuciyansa, tunda nan ne manzon Allah ya fara sallan Juma'a, idan ba ya je ya yi sallah a wajen ba ko ya jira wata Juma'a ya yi ta a wajen ba, kamar duk juma'o'in da ya yi a rayuwarsa a duk inda ya yi ba ta karbu ba. Wannan kaga tunani ne wanda yake ba daidai ba. Ko ka ce lalle Allah yana karɓan addu'a a wurin, wa ya fala maka? Ayan Qur'ani ko ingantaccen hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To ina jin shi yasa suka kange wajen. Sai dai kawai ai ta zagayawa da kai a mota a gwada maka gashi ga alaman wajen. Eh, sun gina masallaci a wajen. An dai gina masallaci saboda kada alaman wajen ya bata. Amma masallacin da zaka je ka gani ba fa shine tun zamanin annabi ba. A to yanzu ko a anguwanku akwai masallacin da kakan kakanka ya yi sallah a ciki ne? Ko masallacin da kuke sallah shine wanda kakan kakanka ya gina? Ai babu. Ban yi tsammanin a cikin garin Bauchi akwai masallacin da za a ce ga shekarunsa ya kai 100 ba, sai dai masallacin da yake ƙofar fada. Shi ma haka baka ga an tattare ba, saboda in aka ƙyale waɗansu za su ce masallacin Yakubu ne, bari su je su yi sallan nafila su roki Allah saboda ana karɓan addu'a a wajen. To duk wanda ya haka ya yi kuskure. Kuma sai ka samu sallansa ta farilla bai inganta ta ba, ya je yana wancan nafila ya nazu. To farilla baka inganta ta ba, ya za a yi ka je kana inganta nafila kuma Allah ta'ala ya karɓa? Allah tabaraka wa ta'ala ba zai karɓi wannan ba. Saboda haka ba laifi ba ne don an bar masallaci kamar irin wannan domin ya zama tarihi mutane suna gani, amma ba tarihi haka kawai a shiga a fita ba. A'a, wato a karanta tarihin da kyau, a ɗauki darussan da ke cikin tarihin a yi aiki da su. Saboda me? Saboda mafiya yawa mutanen yanzu karkacewa ta fi ainihin jagoranci a cikin al'amuransu akan daidaituwa. Ga ana aiki da abin da mutanen baya suka yi, suka kawo ci gaban musulunci da ci gaban addini da ci gaban ilimi da ci gaban rayuwa, da ana kwatanta haka da ba haka muke a yanzu ba. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fara sallar Juma'a a wannan anguwa, sannan annabi ya karasa ainihin birnin Madina. Kun ga abin da tarihi ya tabbatar, annabi ya zauna kwana da kwanaki a Quba amma bai sallar Juma'a ba. Sai dai kuma a cikin hadisi annabi ya tabbatar da cewa duk wanda ya je masallacin Quba ya yi sallar nafila raka'a biyu, to tamkar ya yi aikin haji ne da umra tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dalilin da yasa aka je birnin Madina ake ƙoƙari a kai ziyara masallacin Quba, inda annabi ya fara sallan Juma'a, bai faɗi falalan wajen ba, bai ce aje ba, amma kuma Quba ya faɗi falalan wajen. Kuma ya kasance annabi da kansa duk ranar Asabar, mafiya yawa ya fi tafiya Quba ranar Asabar, yakan hau abin hawa ya je ya sallan nafila a masallacin, ya kamo hanya ya dawo, ko ya je akan abin hawa ko kuma ya je da ƙafa. Amma yanzu Quba ta zamo anguwa, kamar yadda inda annabi ya fara sallan Juma'a nan ma ta zamo anguwa. Sannan da manzon Allah ya shigo birnin Madina, wannan mun yi bayani, babban abin da manzon Allah ya fara tabbatarwa Shine ya gina masallacinsa. Fili ne na waɗansu marayu, manzo Allah ya saya ya biya su kuma ya ƙara musu kuɗi. A lokacin an yi ittifakin cewa a baki fi sabilillah, amma annabi ya ce a'a, tun da filin marayu ne a biya su, kuma aka biya waɗannan marayu. Manzo Allah ya gina masallacinsa, wannan masallacin Annabi da kake gani a birnin Madina. Sannan manzo Allah ya gina ɗakunan matansa a ainihin gefe dab da dab, koma suna manne, tunda ɗakin Nana Aisha radiyallahu anha ya fi kusanci da masallaci da ma inda liman yake tsayuwa, domin kamar ɗakin Nana Aisha yana irin daidai nan ne. Saboda haka akwai ƙofa daga cikin ɗakin Nana Aisha wanda manzon Allah yake shiga masallaci wajen liman, kuma ƙofan kenan guda ɗaya. In banda manzon Allah ba wanda yake bi ta wannan ƙofa sai wanda manzon Allah ya jawo shi. Saboda daga cikin masallaci ne kana shiga za ka shiga ɗakin Nana Aisha radiyallahu anha. Sannan in ka fita daga ɗakin Nana Aisha kuma za ka shiga cikin gidan Annabi da sauran ɗakunan matansa. Amma sauran ɓangarorin masallaci an buɗe ƙofofi na sauran jama'a. Da da farko an ba da dama ga waɗanda suke manne da masallaci su buɗe ƙofofi zuwa cikin masallaci kai tsaye. Amma lokacin da manzo Allah bai da lafiya, dab da zai rasu, bai wuce saura wata guda annabi ya bar duniya ba. Wata rana da ya samu ɗan sauƙi shine ya zo masallaci ya zauna a kan mimbari, ya ce ya ku jama'a, duk wanda ya buɗe ƙofa daga gidansa zuwa masallaci, ya ce na ba shi umarni daga yau ya toshe wannan ƙofa, amma banda ƙofan gidana ko ɗaki na Nana Aisha da kuma ƙofan Abubakar bin Abi Quhafa. Shi kan an ba shi dama shi kadai daga cikin gidansa yana iya shiga masallaci. To ina hankalin wawaye ya tafi? Annabi ya ce ƙofan kowa a rufe banda ƙofansa da ƙofan Abubakar bin Abi Quhafa As-Siddiq radiyallahu anhu. Saboda haka ko ka ƙi Allah, Allah ya zaɓe shi, kuma ko ka kana adawa da shi, Allah yana ƙaunansa. Abokin annabi ne kuma yana tare da manzon Allah cikin dare ko cikin rana, kuma shine kalifan manzon Allah na farko, sannan kuma surukin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka masu bakaken kaya kuna ɓata lokacin ku ne kawai. Na gaba ya yi gaba, na baya sai tsintan hula. Allah ya kyauta. Akaramakallahu, ina muka tsaya ne?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillah. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kai imani, idza nudiya lis-salati min yawmil juma'a, idan an yi kiran sallan juma'a ranar juma'a, fasau ila zikirillah, ku yi shirye-shirye zuwa ga ambaton Allah, jin huɗuba da aiwatar da sallah. Malamai sun fassara cewa yana daga cikin shirye-shiryen shine mutum ya yi wanka, bayan wanka ya sanya kayayyaki masu kyau idan da hali sabin kaya, bayan nan ya yi sammako ya tafi masallacin juma'a, ya je ya zauna banda hayaniya banda surutu, musamman ma idan liman ya iso masallaci, ya saurari huɗuba ba tare da ya tanka wa kowa ba, ko abin da ya shafi gyara ne ma kada ya kuskure ya yi, domin a lokacin da liman yake huɗuba ba a son yin magana, balle yadda waɗansu suke amsa waya. Kun san wannan yana daga cikin fitinan waya, ana huɗuba yana amsa waya, saboda daman baya jin abin da ake faɗa. Ko da baka jin abin da ake faɗa ka saurara ka ji. Wannan yasa limamai da yawa idan suka zo huɗuba suke fassarawa da yaren da mutane za su gane. A yi wani ɓangare da larabci, a yi wani ɓangare da ainihin yaren mutane. Amma a yi huɗuba da Hausa ka kaf gaba ɗaya ko da yaren mutane bai yi ba. Saboda ainihin mazhabar Malikiya suna cewa alkhutuba, abin da ake nufi da huɗuba, mimma tusammiha al-arabu khutubatan, abin da Larabawa suke kira khutuba, wanda ya ƙunshi godiya ga Allah Da yabo ga Allah da ayoyin Kur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka idan aka karanta waɗannan, sai kuma a fassara wa mutane, ko kafin a karanta musu wannan sai a fassara musu da yarensu domin su fahimta, saboda kada su zamo gidadawa, abinda ake faɗa musu ba san menene ake faɗa musu ba. Tunda daman asalin huɗuba ana yin huɗuba ne, wato ana magana ne akan abinda ya shafi mutane ko abinda mutane suke bukata a karantar da su. Shi yasa ake canza huɗuba, ba a tsaya da guda ɗaya kullum fauƙal bariya a ta karanta ta ba, a'a, a rinka canza huɗuba saboda me? Saboda munasaba. Idan abu ya faru to sai a yi bayani a karantar da mutane menene musulunci ya ce akan wannan, kuma mutane sun fi ɗaukawa. Kaga ko da ba su zo suka zauna a wajen karatu ba, to ana karantar da su duk mako a huduban da ake yi duk sallan juma'a. Idan lokacin zaɓe ne, a yi magana akan zaɓe. Idan lokacin damana ne, a yi magana akan noma. Idan lokacin bazara ne, a yi magana akan kiwo ko noman rani. Idan lokacin rikici ne, a yi magana akan rikici. Idan lokacin yunwa ne, a yi magana akan yunwa. Idan lokacin annoba ne, a yi magana akan annoba. Idan lokacin hauhawan farashin kayayyaki ne, nan ma a yi magana akan haka. Saboda me? Saboda ma farratna fil kitabi min shay. Ba abinda Allah ta'ala ya bari bai yi magana ba cikin Qur'ani, ko ba a yi magana ba cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka kowane irin abu musulunci ya riga ya karantar. Kuma ka'idan musulmi ba yadda za a yi ya aikata wani abu ba tare da ya samu ilimin Allah a kai ba. Kowane irin al'amari ne, sawa'un aure zai yi, harkokin kasuwanci ne, harkokin noma ne, shin na kiwo ne, shin na sana'a ne, abin da ya shafi siyasa ce, aikin gwamnati ne, ko menene, akwai abin da yake halal, akwai abin da yake haramu. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas. To kun ga dole malamai su rinka yin bincike, suna faɗa a cikin hudubobinsu tare da hujjoji daga cikin ayoyin Qur'ani ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka yi da larabci a fassara wa mutane da yaren da suke fahimta. A lokacin da ake huduba ba a magana, tunda an ce fas'au ila zikirillah, ku shirya ku kintsa zuwa ga ambaton Allah, bi ma'ana cikin natsuwa a saurari huduba, sannan a saurari liman ya tsayar da sallah a bishi, a yi koyi da shi. Sannan bayan an idar da sallah shine aka ce fa iza qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah wadhkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Idan aka idar da sallah to kuwa zuwa bayan ƙasa ku je ku nemi arzikin Allah. Ba ce mutum ya zauna a masallaci sai ya jira sallar la'asar ba, ba wanda ya faɗa masa haka. Ka zauna kana ta ambaton Allah, ba ce haka ba. Aka ce fantashiru fil ardi, kamar yadda zamu gani a ayan gaba. Saboda haka fas'au ila zikrillah shine ku shirya zuwa ga ambaton Allah da waɗannan abubuwan da muka ambata. Ga hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi ya ce ghusl yawmil juma'a, wanka ranan juma'a, wajibun ala kulli muhtalim, farilla ne a bisa dukkan wanda ya balaga. Sai dai ga masabar Malikiya, mai littafin Ashmawi ya ce duk wanda ya wanka sannan ya shagala da cin abinci, wankansa ta ɓaci. Saboda haka wannan ya gwada ba za a yi wanka ba sai rana ta goce daga tsakiyar sama, daidai lokacin da ya kai kiran sallah ta farko. Ko da yake mu yanzu ba mu cika kiran sallah ta farko ba, ba cika yi ba. A zamanin Annabi ma babu kiran sallah ta farko, kiran wanka. Da mun tashi mun samu ana ce akwai kiran wanka, haka ne kiran wanka. Zamanin Usman bin Affan shi ya kirkiro wannan kiran sallah, saboda mutane sun bunƙasa, ba kaman zamanin Abubakar bin Abi Quhafa ba, ba kuma kaman zamanin manzon Allah ba. Akwai lokacin da aka zo sallar juma'a ma masallacin Annabi ba a cika masallacin. Masallacin Annabi dan ƙarami ne fa a wancan lokaci, amma ba a cikawa.
Kaga lokacin mutane ba su da yawa, amma daga baya da mutane suka yi yawa, harkokin kasuwanci ya yawaita, to idan liman ya hau mimbari aka yi kiran sallah, waɗanda suke rasa sallan juma'a suna da yawa. Shine Usman bin Affan radiyallahu anhu sai ce ya kamata a kirkiro kiran wanka. Saboda haka ga masabar malikiya, kiran wankan nan ba a yi sai idan rana ta goce daga tsakiyar sama. Kuma idan ka zo ka yi wanka, ba maganan ɓata lokaci, sai dai ka wuce masallaci ka yi sallar juma'a. Amma ingantaccen bayani shine sallar wankan juma'a ko ƙarfe 7 na safe kana iya yi, domin saboda wankan juma'a ba kaman alwala ba ce. Babu abin da yake karya wannan wanka idan ba abin da ya kasance babban abu wanda zai saka kai wankan farilla ba. Kaga wannan ko fitan maniyi kenan gaba ɗaya. Amma mutumin da yake harkokin kasuwancinsa ko wanda yake zuwa aikinsa zai iya wankan juma'a da safe, ya kama hanya ya tafi wajen aiki. Idan aka yi kiran sallah, liman yana kan mimbari kenan, sai kuma ya alola ya kama hanya ya tafi masallaci. Saboda haka wannan wankansa na juma'a yana nan daren dakan. Ko da yake a wancan lokaci mutane sukan zo masallacin Annabi daga garuruwa ma daban-daban, daga ƙauyukan da suke gefe, sukan zo sallan juma'a ba tare da sun yi wanka ba. To kuma rigunan su ainihin na fatu ne, idan suka yi gumi, kun san bayan mutum ya yi gumi iska ta zo ta kaɗa, sai ana jin wani irin wari haka. Akwai lokacin da masallacin Annabi ya kume, shine manzo Allah ya ce, haba, idan za ku zo wato sallar juma'a ku yi wanka mana. A wata ruwaya ma ya gwada wato wajibi ne musulmi ya yi wanka sau ɗaya rak a cikin rayuwarsa. Yanzu kaga wankan da kake yi kullum ba dole ba ne. In dai janaba ba ta same ka ba, ko mace ba ta yi jinin al'ada ba, shikenan ka ga dama wankan ka daga juma'a sai juma'a. A'a, yanzu gayun nan ai wani zagawa kawai yake ya wanke kafansa ya fito, sai je ya shafa mai. To gaye ne zai zauna da wando kwana 30 bai wanke wandon ba. Irin waɗannan jeans ɗin nan ba haka ake kwana 30 ba wanke ba. Da waɗannan riguna roba roba na ƙwallon nan, su ma ina jin suna kwana 15 ba wanke ba. Kawai nan fetsa musu ruwa sai a kaɗe. To na ga mutane sun koma roba-roba. Ya za na a ka'ida kana iya yin mako guda ba ka yi wanka ba, in dai za ka iya tsabtacewa, ba za ka yi wari ba. A musulunci ba ka yi haramun ba, ba ka yi haramun ba. Amma kuma ka wuce juma'a ba ka yi wanka ba, to akwai matsala. Saboda haka alal akalla sati ka yi wanka sau ɗaya. Kagan ka zo wankan nan sai ka wanke sosai, musamman ma lokacin sanyi. Ai da yawan ku lokacin sanyi ba kwa wanka. Allah ya taimake mu. Amma fa in janaba ta same ka, kaga ba yadda ka yi. Idan janaba ta samu mutum dole zai yi wanka. Sai dai kuma a nan ma idan ya kasance bai samu ruwan zafi ba, ana tsananin sanyi, idan ya yi wanka da ruwa zai halaka, to kaga sai ya yi taimama. Saboda musulunci yana da sauƙi. Akwai wanda aka tilasta shi ya yi wanka a lokacin tsananin sanyi, aka tilasta shi ya yi wanka, da ya wanka mutuwa ya yi. Annabi ya yi gargaɗi mai tsanani, ya ce duk wanda bai da ilimi akan abu, ku bari mana, duk wanda bai da ilimi akan abu kada ya ba da fatawa. In baka san abu ba kai shiru kawai. Tunda shi ya ce janaba ta same shi kuma ga ruwa nan ba zai iya yin wanka da ruwa ba, ka ce ai dole sai ka yi wanka da ruwan sanyi. To dole ya wanka da ruwan sanyin, da ya kuma sai ya mutu. To kun ga akwai hatsari a ciki wajen ba da fatawa, dole mutum ya yi a hankali. Don haka shine annabi ya kwaɗaitar da sahabbai, musamman ma waɗanda suke zuwa daga wajen gari. Dalilin da ya sa kun ga wannan al'ada ɗin, har lokacin da muke yara muna ganin al'ada, mutane za su zo sallan juma'a sai su tsaya a bayan gari inda yake akwai kutuddufi na ruwa ko kuma ɗan rafi hakan nan. An fi yin amfani da ruwan rafi saboda shi ya fi tsafta, ya fi tsarki akan ruwan kududdufi wanda baya gudu. Za ga mutane da yawa sun zo da ainihin kayansu a cikin sakayau hakan nan.
An san saka yau ko? Irin abin da ake sa kaya a ciki, ko kuma rigan filo. Sai ga mutum ya zo da kayansa na juma'a. Idan ya zo sai ya yi wanka, bayan ya yi wanka sai ya cire wannan kaya ya sa na juma'a. Idan ya sa na juma'a sai ya mayar da wannan kaya, sai ya rataya akan bishiya ko ya ajiye a gindin bishiya. Lokacin babu barayi kamar yanzu, babu barayi kamar yanzu. Kuma wani abin mamaki, babu ilimi mai zurfi kamar yanzu. Yanzu ga ilimi ga barna, ga ilimi ga barayi. Allah ya sauwake. Saboda haka za ga mutane da yawa sun yi wankan juma'a din dab da sallar juma'a sun shigo gari. Har yanzu ina ganin waɗansu mutane da fararen kayayyakinsu, tunda a lokacin tufafi farare ne, za su sa fararen kayayyakinsu tsaf-tsaf. Idan suka shigo gari suka yi sallar juma'a, su je su ɗan ci kasuwa. Ana sallar la'asar suka zo suka yi sallar la'asar, sai ga sun koma inda suka ajiye kayayyakinsu nan, sai su sake cirewa su naɗe, sai su mayar cikin wannan sakayo ko jakadin. Sannan sai su sa kayansu na gida ko na jeji. Shikenan wani sai ya ratsa jeji ya koma ƙauyensu abinsa. Lokacin duniya tana zaune lafiya. Lalle magabatanmu Allah ya gafarta musu, iyayenmu da kakanninmu Allah ya gafarta musu, kuma Allah ta'ala ya ji kayinsu da rahama. Dukkan musulmi waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ta'ala ya gafarta musu, Allah ya sa mu cika da imani. Saboda haka annabi ya kwaɗaitar a zamaninsa cewa lalle a yi wanka. To idan aka yi wanka za a zo masallacin juma'a, sai ka ji waje kawai yana ɗaukan ƙanshi. Tun da dama yana daga cikin ladubba, in kai wankan ma ka sanya turare. Idan babu na maza ka sa ko na mata ne. Saboda turare wanda ake sanya shi a jiki kashi biyu ne, akwai wanda yake bayyana, akwai wanda baya bayyana. Ko a yanzu ma akwai turaren mata, akwai turaren maza. In ka je wajen masu sai da turare ka tambaye su, za su bayyana maka. In dai namiji ne zai tafi masallaci ya sanya turare, idan ko mace ce za ta je masallaci ta sanya turare, to hukin Allah zai tabbata a kanta domin annabi ya hana. Wannan shine bambanci. Saboda hakan aka zo masallaci, to sai ka ji masallaci kanshi yana tashi. Daman abin da ake so kenan, tun da ranar taro ne na musulunci, ranar da za a saurari jawabi daga limamin musulunci, za a aiwatar da sallan juma'a raka'a biyu kacal maimakon raka'a huɗu a dunkule da jama'a masu yawa. Kaga don an samu ɗaiɗaiku da ba su yi wanka ba suna warin jiki ko suna wari, wannan ba zai cutar ba, tunda da dama daga ciki wato sun yi wanka sun sanya turare. Duk da kasancewa waɗanda ba su yi wanka ba ko ba su sanya turare ba, bi ma'ana sun yi kuskure. Sannan ga hadisi na Abu Huraira, Allah ki ƙara yadda da shi, ya ce annabi ya ce haƙƙun lillahi ala kulli muslim, haƙƙi ne ga Allah akan kowane musulmi an yaktasila kulla sab'atin fi kulli sab'ati ayyamin yaghsilu ra'sahu wa jasadahu. Haƙƙi ne na Allah wato kowane musulmi ya yi wanka sau ɗaya a mako. Saboda haka wankan da ake so ranar juma'a kenan. Idan mutum zai je masallacin juma'a, wasu malamai ma suka ce ko mutum ba zai je masallacin juma'a ba, wannan ya gwada har da mata da suke cikin gida, su za su iya yin wanka su zauna a gidan, saboda ainihin wankan ba domin sallan juma'a ba ne. Amma in kai wanka ka je juma'a, ka fi samun lada akan wanda ya alwala kawai. Wanda ya alwala kawai ya je sallar juma'a, to bai kai wanda ya yi wanka ya yi alwala ya je sallar juma'a ba. Masabar malikiya wankan juma'a baya ɗauke alwala, amma waɗansu masabobi sun ce duk wanda ya wankan juma'a, wankan juma'a wajibi ne, farilla ne, ba sai ya yi alwala ba. Saboda in za ka yi wankan musulunci akwai alwala wankewa ɗaya ɗaya ɗaya, ko ba ka ba ne? To saboda haka alwala ta shiga cikin wankan juma'a ta ɓata ɓat. In dai kai wankan juma'a ko da da safe ne, ba ka yi abin da ya warware maka alwala ba har ya zuwa lokacin sallar juma'a, to go ahead, bismillah, je ka kai sallanka, baka da matsala. Amma fa idan baka yi abin da ya warware alwala ba, in ka yi abin da ya warware alwala, to wanka tana nan, amma kuma alwala shine zaka sake. Sannan kuma ga hadisin Aus bin Aus as-Saqafi radiyallahu anhu qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول Naji annabi yana cewa man gassala waktasala yawmal juma'a, duk wanda ya wanka ranar juma'a, wa bakkara wa takara, yayi sammako ya je masallaci, wa masha wa lam yarkab, yayi tafiya da kafa bai hau abin hawa ba. Tabbas waɗanda suke zuwa sallan juma'a da kafa sun fi lada akan masu zuwa akan abin hawa. Ba mun yi maganan ƙididdigan taku ba, don akan taya kake ya za a lissafa taku? Eh, kai mai keke ko mai mashin, balle mai mota ko mai nafe, idan akan abin hawa kake ya za a lissafa taku? Takun ka ɗaya daraja ne, takun ka ɗaya rubuta lada ne, takun ka ɗaya kankaran laifi ne. To idan akan taya kake ya za a lissafa? Ba mamaki ka ce Allah mai iko ne, Allah zai ƙididdige. To Allah ba zai ƙididdige ba. Shi yasa aka bambanta maka aka ce wanda ya je da ƙafa, masha, ya yi tafiya da ƙafa. Yasa za ga waɗansu manyan mutane wanda in ba nesa suke ba, wani ko nesa yake ma zai shirya. Mai yiwa ranar juma'a ana hutu kamar Saudiya, ya san kuma ana tsayar da sallar juma'a ƙarfe 1, to zai taso tun 12:30 yana takawa a hankali har ya iso masallacin. Amma fa ba an ce maka dole ba ne, domin saboda kar kana da laulayi ko kana da matsala ka zo ka yi tafiyan da za ka faɗi a hanya, ba za ka aiwatar da aikin ibadan yadda ya dace ba. Saboda haka motan da ka samu nan sai ka haɗa da ambaton Allah da waɗansu abubuwa don ka cike gibin. Amma dai abin da hadisi ya ce, wa masha wa lam yarkab, ya yi tafiya da ƙafa bai hau abin hawa ba. Tunda a wancan lokaci ai ba makin ne ko mota ko nafe ko kuma keke ba, me suke hawa? Daman doki ne ko jaki ko kuma raƙumi. Ai kaga takun doki ko jaki ko raƙumi da bambanci da takun ɗan adam. Wa masha wa lam yarkab, yayi tafiya da kafa bai hau abin hawa ba. Wa lana min al imam, kuma ya je ya matso kusa da liman don ya ji jawabinsa. Wastama wa lam yalgu, ya saurari huɗu ba bai yi wargi ba. Bi ma'ana ko wasa da carbi ko da kunnenka ko wasa da wani abu a hannunka. Waɗansu ana huɗu ba sai ga suna ta danna ko suna ta jan carbi. To kai ɗaya mana, in dai za ka ja carbi ka tashi ka bar masallacin. Eh, za kamar yadda muka fala ne, yanzu wani yana jin tafsiri na yana jan carbi. Tsakani da Allah, annabi ma Allah bai sanya masa zuciya biyu ba, balle kai tukururu baki. In dai kana sauraron tafsiri kana jan carbi, to wanne kake fahimta? Wanne kake fahimta? Saboda duka biyu ba zai yi su shiga ba lokaci guda. Dole ka saurari ɗaya. In jan carbi za ka yi, koma can gefe inda ma ba ka jin murya balle a dagula kwakwalwanka. Ka je kai ta jan carbin, ka je lahira kuma ka yi bayani akan carbin. Eh, Allah ya taimake mu. Na'am, kana lahu bi kulli khatwa ajru sana siyamuha wa qiyamuha. Wannan hadisi mun karanta saboda ingancin hadisin. Idan ka bi waɗannan ka'idodi, kai wanka ranar juma'a, kai sammako ranar juma'a, ka zo da kafa ranar juma'a, ka zo kusa da imam domin ka ji hudubansa a ranar juma'a, ka saurari huduban ba ka yi wargi ba ranar juma'a. Kun ga abubuwa guda biyar, annabi ya ce duk takun da ka yi guda ɗaya, Allah zai baka ladan shekara guda na azumi da ƙiyamun laili. Wannan ingantaccen hadisi ne wanda Imam Ibn Kasir ya kawo mana cikin tafsirinsa. To akwai wani muhimmin hadisi wanda ya gwada muhimmancin sammako, kowa da irin falalan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi. Mutumin da yake very busy, yana da ayyuka da yawa, samun sammako a wajensa yana da wahala, musamman a ƙasashen irin namu na Najeriya, wanda ranar juma'a ba hutu ake bayarwa ba. Ko da yake gwamnati takan ce ƙarfe 12 ko ƙarfe nawa ne an ba da dama mutane su tafi, amma duk da haka in ka zo masallaci, wani masallacin sai ka samu wani ya zo tun ƙarfe 10 ko ƙarfe 9. To ga hadisin Abu Huraira: magde tasala yawmal juma'a famdu ila salati ko fas'au ila zikrillahi. Maganan duk shine fa muke fassara shi. Kun ga a nan an ce magne tasala yawmal juma'a, An kawo batun wanka ranar Juma'a saboda muhimmancin wanka ranar Juma'a, kuma guslal janaba, wanka irin wankan janaba. Allah ya ji kan wani malaminmu a Islamiyya lokacin muna yara, yana ce duk wankan farillai, duk wanka na addini, ya ce duk iri ɗaya ne, bambancin su kawai niyya. Kusan kullum ya zo aka tashi da karatun allo abin da yake faɗa mana kenan, kuma haka ne. Duk wankan addini iri ɗaya ne, hatta wankan haila da jinin biki duk iri ɗaya ne. Kar ka ɗauka wannan ruwan zafin da ake jibga wa mata shine wankan haila ko wankan biki, a'a, wannan fa wankan al'ada ne. Da wankan biki, da wankan haila, da wankan janaba, da wankan ranar Juma'a, da wankan ranar Idi, da wankan shiga Makka, da wankan tsayuwan Arfa, duk iri ɗaya ne, babu wani bambanci, bambancin su niyya illa iyaka. Saboda haka duk wanda ya wanka ranar Juma'a, sun maraha fi sa'atil ula, sa'an nan ya tafi masallaci a lokaci na farko, fa ka'annama qarraba badana, Allah zai ba shi lada tamkar yayi sadaka da raƙumi. Kudin raƙumi ya kai nawa? Arama. Saboda babu raƙumi a filo. Ina waɗanda suke Giyaɗe ko Shira, Giyaɗe ko Shira ko wajen Itas Gadau, Jama'are, su ne waɗanda za ka rinka ganin raƙuma manya-manya da ƙanana. Da wani yankin Misau haka. Idan aka ɗauka raƙumi a zamanin Annabi babban abin hawa kenan, kamar misalin a ce babban mota wanda ta kai miliyan 10. Mutumin da ya sammako bayan ya yi wanka ya tafi sallar Juma'a, ladan da Allah zai baki tamkar ya yi sadaka da miliyan 10. Kana ganin yanzu ko masu kuɗi ne, waye yake sadaka da miliyan 10 ya bar a dunkule? Eh? Ai yana da wahala. Wallahu alamu. Ana samun masu yaboye, amma dai miliyan 10 rus. Kai jama'a.
Miliyan 10.
Wa man raha fi sa'ati thaniya fa ka'annama qarraba baqara. Wanda ya yi sammako ya je a lokaci na biyu, kaman wanda ya sadaka da saniya. Saniya kan an gwada mini ta miliyan 3 ma. Ana samun saniya miliyan 3. Kaga jibgegiyan saniya abin tsoro. Kai an gyale kama sai ka ce kawai hura jikinta aka yi. Saniya. Saboda haka idan ka je masallacin Juma'a a lokaci na biyu, Allah Tabaraka wa Ta'ala zai baka lada tamkar kayi sadaka da me? Da miliyan 3. Misali kenan. Wa man raha fi sa'ati salisa fa ka'annama qarraba kafshan aqrana. Wanda ya je a lokaci na uku shi kuma a kaso na uku, to kaman yayi sadaka ne da katon rago mai katon ƙaho. Raguna kuwa idan manya-manya ne, akan samu ragon 300,000, 400,000, har na 500. Rago. Wato in baka da kuɗi baka san abin da ake a duniya ba. Allah ya ba mu kuɗi mai albarka. Wa man raha fi sa'atin rabi'a, wanda ya je a lokaci na hudu fa, fa ka annama qarraba dajaja, kaman yayi sadaka da kaza. To kaga kazan nan mu ɗauki ainihin irin kazan turawan nan, a samu, yes, wani babban zakara haka. Ina jin yar kaza ma yar feret satinta 3 ko 4, wai naira 4,000. To kaga in babban zakara ne wajen nawa za a samu zakaran 10,000 kenan? Ko ma fiye da haka ana samu? Wa man raha fi sa'ati al-khamisa fa ka'annama qarraba bayda. Wanda ya je a lokaci na biyar kuma kaman yayi sadaka da kwai. To yanzu kan kuɗin koyi ma ya rikita mu. Tun koyi yana naira 20, Yanzu ya koma wajen 120 ne ko 140?
150.
Ko yin ma da bai dan feret hakan nan, wanda sai ka haɗa guda uku ka wurga a bakinka, amma wai 120, 120 misali kenan. Kun ga an gwada gwargwadon matsayi kenan. To lokacin da liman ya fito, hadaratul mala'ikatu yastami'una zikira, mala'iku sai su halatto suna sauraron ambato. To da wannan ne malamai suka ce ranar Juma'a akwai lokacai guda shida, tun daga fitowan alfijir ko kuma tun daga sallan asuba. Akwai kaso na farko da na biyu har zuwa kaso na shida. Duk wanda ya zo a lokaci na farko daga awa kaza zuwa awa kaza, wannan yana wajen Allah, domin ba wanda ya isa ya yanke maka. To Allah zai ba shi lada tamkar ya yi sadaka da miliyan 10. Wanda ya zo a lokaci na biyu, kason lokaci na biyu, tamkar ya yi sadaka da miliyan 3. Wanda ya zo a lokaci na uku, tamkar ya yi sadaka da miliyan 1 ko ɗaya da wani abu. Wanda ya zo a lokaci na huɗu, tamkar ya yi sadaka da 10,000 ko kusan 20. Wanda ya zo a lokaci na biyar, tamkar ya yi sadaka da ainihin naira 100 ko 150 ko 200. To sannan kuma liman yana fitowa, to an shiga lokaci na uku. Liman yana fitowa an shiga lokaci na uku. Duk wanda ya zo a wannan lokaci ba za a rubuta shi ba. Dama mala'iku ne suke kofofi, suke tsaye a kofofin masallacin Juma'a. Da wannan ne waɗansu malamai suka ce sallah cikin ƙwaryen masallaci ya fi sallah a waje, saboda mala'iku suna tsaye a kofofin masallaci. A kofofin masallaci suke tsaye ko a kofofin haraba? Kaga manzon Allah ya bar duniya balle mana bayani. Idan a kofofin haraba ne, duk wanda ya shigo haraba an rubuta shi. Amma idan a ainihin kofofin ƙwaryen masallaci ne, kaga duk wanda yake haraba ma mala'iku ba san da shi ba. Ina fata an gane. To shine bambanci. Allah ya sa mu dace. Saboda haka wannan duk yana daga cikin fas'au ila zikirillah, ku yi shiri zuwa ga ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma wazkurullaha, fas'au ila zikirillah wa zarul bai, ku bar ainihin saye da sayarwa kamar yadda muka yi bayani. Duk abin da zai shagalar da mutum an haramta masa. Saye da sayarwa yana daga cikin abin da Allah ya amince da shi, harkokin kasuwanci. Amma aka ce daidai lokacin sallan Juma'a haramun ne. Sai dai bambancin da aka samu a yanzu, masallatan Juma'a da yawa, in baka samu a nan ba ma za ka je nan kai. Akwai masu yi 11:30, akwai masu yi 12:30, akwai masu yi ƙarfe 1, akwai masu yi ƙarfe 2, akwai wanda sai ta nuna lugui. Amma abin da malamai suka faɗa a dunkule, sallan Juma'a tana da lokatai guda uku. Lokaci na farko, kafin rana ta je tsakiyar sama. Lokaci na biyu, lokacin da rana take tsakiyar sama. Lokaci na uku, lokacin da rana ta goce daga tsakiyar sama. Amma sallan azahar, wanda ita ce madadin sallan Juma'a, ko sallan Juma'a ce madadinta, ita tana da lokaci ne a lokaci guda ɗaya, sai rana ta goce daga tsakiyar sama. Amma saboda darajar Juma'a, ita an ba ta lokacai guda uku. Shi yasa masabar Malikiya suka ce wanda Annabi ya fiye bayan rana ta goce daga tsakiyar sama, ko da ma zai yi sallan Juma'a da wuri, wato yakan yi rana tana gocewa daga tsakiyar sama sai ya aiwatar da sallan Juma'a, saboda hadisin Timfisa da sauran makamantansu cikin Muwatta Malik. Amma dai ala ayyi halin, generally kusan malaman duniya sun yi ittifaki, sun yi magana akan cewa Juma'a tana da lokacai guda uku. Ana iya yin ta kafin rana ta goce daga tsakiyar sama, amma ba kullum ba.
Na'am.
Saboda haka kamar nan masallaci, wata rana muna iya cewa to mako mai zuwa, kamar gobe kenan, gobe Juma'a, mu ce misali kamar gobe Juma'a insha Allahu za mu yi sallan Juma'a ƙarfe 10. To irin jefi jefi ɗin nan ya halatta.
Na'am.
Karfe 10 sai mu yi sallan Juma'a. Duk wanda ya zo ƙarfe 1 ya ga wayan. Kuma Juma'an ta yi. Sannan ana iya sanya Juma'a daidai lokacin da rana take tsakiya. Wannan ba laifi ba ne in dai Juma'a ce. Amma kaga sauran salloli a zahar ba zai yiwu ba.
Saboda lokacin da rana ta je tsakiya an hana a aiwatar da sallah in ban da sallar juma'a. Sai kuma lokaci na gaba wanda kowa ya riga ya sani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Zalikum khairul lakum, wannan shine mafi alheri gare ku, in kuntum ta'lamun, idan kun kasance kuna sani. Fa idza qudiyatis salatu.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Fa idza qudiyatis salatu, idan an idar da sallah ranar juma'a, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fantashiru fil ardi, ku watsu a bayan ƙasa. Amma wannan ya halatta, ba dole ba ne. Fantashiru ɗin nan al'amru lil ibaha ba'da al hadr, haka suke faɗi wata ka'ida. Fantashiru fil ardi, in kun ga dama ku watsu a bayan ƙasa, wabtagu min fadlillah, ku je ku nemi falalan Allah. Waɗansu malamai suka ce arzikin Allah shine ku je ku nemi kuɗi. Kaga kenan daga masallacin juma'a sai ina? Sai kasuwa ko wuraren sana'o'inku. Dalilin da ya sa waɗansu malamai suke cewa a ba da hutu ranar juma'a makaruhi ne. In dai mutane ne a bar su su yi aiki su nemi kuɗin su ranar juma'a, sai dai kawai a sassauta musu ko kuma su sassauta wa kansu. Saboda haka wabtagu min fadlillah, ku nema daga arzikin Allah, sai dai kuma wazkurullaha kasiran, ku ambaci Allah ambato mai yawa, ba fa ambaton da za a kira kuma haukata ba. Wazkurullaha kasiran, in za ka shiga kasuwa ka ambaci Allah, yayin da za ka yi ciniki ka ji tsoron Allah, banda algoz, banda haramun, banda ha'inci, banda ƙarya. Sannan kuma idan za ka ba da kuɗi kai ma ka ji tsoron Allah, kar ka ba da jabu, kar ka yi tuwa-tuwa, kar a aike ka ka ƙara ko kuma ka rage ko ka riƙe sauran canji alhali ba baka izini ba. Sannan kuma idan za ka fita da kasuwa ka ambaci Allah. Sannan kana cikin harkokin kasuwanci, idan aka zo aka yi kiran sallar la'asar ka bari ka zo ka yi sallar la'asar. Shine wazkurullaha kathiran, ko ambaci Allah ambato mai yawa, la'allakum tuflihun, wato lalle idan kun yi haka za ku samu babban rabo. To sai dai a zamanin annabi akwai lokacin da manzo Allah yana sallar juma'a, lokacin da ya zo yana huɗuba kafin ya yi sallar juma'a, yana huɗuba lokacin shekaran yunwa, sai fatake suka shigo birnin Madina. Suna shigowa suka kada gangansu, suka kada gangansu cewa gashi sun kawo kayan abinci. Duk waɗanda suke masallacin Annabi suka watse, aka bar shi da mutane ba su wuce 12 ba. Haka manzon Allah ya sallar juma'a, shine Allah ya saukar da aya bisa gargaɗi akan wannan. Ai Allah shi yake turo yunwa kuma shi za a roƙe shi ya kawar da ita. Idan ana harkan addini to ba a kallon wani abu, sai dai kawai a bi dokoki ko a bi tsari domin Allah ta'ala ya sassauta mana. Ai kamar mutanen da suke cewa yanzu ana yunwa, tunda ana yunwa kara ɗauki nauyin tafsiri, a yi sponsoring din tafsiri a watsa, sai dai a sayi abinci. Wato saboda mutane suna yunwa sai a bar karantar da su. Ina kuma wanda za su sayi abincin sai an karantar da su sun gane muhimmancin ciyarwa ko? Aha, to ba karantar da su suka gane muhimmancin ciyarwa ba, riƙe kuɗin su za su yi, tunda ba dole ba ne. Wanda ya ciyar da iyalansa shikenan. Abinda ku kuke tsammani masu gurguwan tunani din, wanda yake tunani na 'yan boko zalla waɗanda ba su da addini, ba inda tunanin ku zai je ba zai yi amfani ba. Wannan karantar wannan da kake gani ake yi, akwai abin da yake sassautawa. Saboda haka harkan addini, harkan addini, idan ana so a yi adjusting ɗin wani abu to a bi karantarwan addini, a samu inda musulunci ya yi sassauci sai a adjusting ɗinsa. Mai Allah ta'ala ya ce wa idza ra'aw tijaratan aw lahawan.
وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
Kun san aya ɗaya ta rage mana mu ja wannan sura, saboda haka masu kyamarori ku cusa ayan haka zan fassara ta. Wa idza ra'aw tijaratan aw lahwan infadu ilaiha, yayin da suka ga harkokin kasuwanci ko abin wargi, kiɗan da ake yi da waƙa yayin da aka kawo kaya, wannan ya gwada tuntunin ana yin haka, ba wai A wannan zamani ne aka fara ba. In fatu ilaiha, sai su watse, sai suka watse suka tafi gaba ɗayansu. Wa tarakuka qa'ima, suka barka ya kai annabin Allah kana tsaye kana huɗu ba. Kun ga wannan abin da ya faru ne ake ba da labari. Sai Allah ta'ala ya ce to ba sun je ba, yanzu sun dawo, to kul ka faɗa musu ma inda Allahi, abin da ke wajen Allah na ainihin harkokin addini na sauraron huduban da za a yi da sallan juma'a, khairun min al-lahwi wa min at-tijara. Wannan shi yafi alheri da harkoki, wato daga ainihin wargi da harkokin kasuwancin ku. Wannan shi yake daɗa tabbatar da cewa lokacin sallan juma'a a bar kasuwanci a je a yi sallan juma'a. Daidai lokacin sallan juma'a ka bar satellite ɗinka ka je sallan juma'a. Ko wasan ƙwallo ake yi, ƙwallon banza, ka kama hanya ka je ka yi sallah. Saboda ai abin takaici ne, abin mamaki, kaga manyan mutane akan ƙwallo wai mutum ba zai tafi sallan jami'i ba. Akan ƙwallo mutum sai ga yana ta ɓata rai. Saboda me? Saboda an ɗuɗɗura ma Najeriya. Allah ya sa a yi ta ɗuɗɗura mata. Allah ya kyauta. To kul ka fada musu ma inda Allah, abin da ke wajen Allah, khairun min Allah wa min tijara, shi yafi alheri daga wannan wargi da ainihin kasuwancin da za su ɓata lokaci suna yi. Wallahu khairur raziqin, kuma Allah shine fiyayye mai azurtawa. Idan za ka nemi arziki ka nema a wajen Allah, kar ka ga wani da arziki kai ta jin haushi, a'a, ka nema a wajen Allah. Allah shine mai azurtawa kuma Allah shine mai tsiyatawa. Abinda Allah ya kaddara shine yake tabbata. Saboda haka Allah ta'ala ya ba mu arziki mai albarka. Allah ya raba mu da ainihin talauci da fatara. Wannan tsananin da muke ciki Allah ta'ala ya sassauta mana. Allahumma aminna fi awtanina wa asli a'immatana wa wulata umurina waj'al qiyadatana fi man khafaka ya azizu ya ghafar. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka wa a'da'a ad-din وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اقض هوائجنا ويسر أمورنا واشرح صدورنا وتقبل دعاءنا وأمن خوفنا واختم بالصالحات أعمالنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.